الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na 3 ga watan 4 ko? 3 ga watan 4 shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imar da yake mana na haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, ba don komai ba don sauraron maganar mahaliccinmu, shine Allah subhanahu wa ta'ala, shine tafsirin Alkur'ani da ake gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka, tare da Allah ta'ala saukar mana da ni'ima. Yau an yi ruwa, ana tunanin ko za a haɗa sallah, amma sai muka ga karatun yafi. Har ma muna tattauna da cewa muke cewa wannan zunubai da muke ɗauka ya kamata kar mu rinka misin maganar Allah subhanahu wata'ala da rinka zantowa ko da yaushe muna tare da Alkur'ani. Wannan shine kaɗai ya rage mana a wannan zamani wanda yake cike da ruɗu, zamani wanda yake cike da zunubai. Idan Ubangiji subhanahu wata'ala sanya ka cikin wanda suke sauraron Alkur'ani, to wallahi kai ta godiyar Allah, saboda zamani ne wanda ya riga ya gurɓace, ya lalace, ya ɗaiɗaice gaba ɗayansa, ba komai a cikin zamanin face ɓarna da fasadi. To idan Allah ya zaɓe ka a cikin wanda suke sauraron Alkur'ani, ta ku gode masa, ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. Don wani yanzu ya je ya shiga bargo, wani yanzu yana can wajen mai shayi, wani yana kaza, wani yana kaza, amma kai da ka tsinci kanka a nan, ka gode ma Allah subhanahu wata'ala. Ka sani akwai mala'iku yanzu haka sun kewaye mu, sun lulluɓe mu da fuka-fukinsu. Rahama ce kawai take saukowa duk inda ake karanta Alkur'ani. Da haka duk wanda yake a cikin masallaci yanzu yana cikin kulawar mala'iku wanda Allah ta'ala ke turawa duk inda ake karanta Alkur'ani. Muna cikin wannan ni'ima har mu tashi daga nan. Sannan kuma muna tashi, Allah ta'ala sai ya turo mala'iku ya ce ku je ku gaya musu mun an gafarta musu gaba ɗaya duk abin da suka yi. To wannan shine daɗin sauraron Alkur'ani. Ka zauna a wurin da ake karanta Alkur'ani ba ƙaramin arziki ba ne ba. Allah ta'ala datar da mu, Allah subhanahu wataala shiryar da mu, ya fahimtar da mu Alkur'ani, ya sanya mu masu aiki da Alkur'ani. Idan ban manta ba, satin da ya gabata mun tike ƙarshen aya ta 228 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 229. Na'am. At-talaqu marratan ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Wannan ayoyi, kamar yadda na gaya mana tun farko, ayoyi ne wanda suke magana akan hududullah, hukunce-hukuncen Allah subhanahu wa ta'ala, shari'ar Allah, wanda ire-iren wannan ayoyin wajibi ne akan kowane musulmi ya tsaya da kyau ya saurare su, saboda kana saba musu to shikenan ka ɓace. Wa'annan ayoyin da kaji ana Allah yana cewa hududullah, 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 a cikin wannan ayar hudud hudud guda nawa ne? To irin wannan ayoyin su ne wajibi akan kowane musulmi. Ƙa'ida ce, idan ka ji Allah ta'ala ya ce to ga dokata, to ka tsaya ka saurari wannan dokar. Ko ba ta shafe ka a wannan lokacin, akwai lokacin da za ta shafe ka. Wannan dokoki da muke bayani a kansu a yanzu a cikin wannan ayoyin masu albarka, dokoki ne na zamantakewar aure tsakaninka da iyalinka. Allah ta'ala bai bar ku haka ba, sai da ya kawo muku, shimfiɗa muku dokoki masu yawa. Saboda menene? Ƙur'ani ya sauka a kan Larabawa. Larabawa kafin zuwan Alƙur'ani, yadda suke wa mata abin ko kare bai ci, yadda suke wa mata. To shi yasa sai Allah subhanahu wataala shimfiɗa dokoki domin ya ba mata ‘yancinsu, domin ya mutunta mata, domin wato ya gyara zamantakewa mara kyau mai cike da ƙazanta, a yi mata tsafta. To wannan ayoyin bayani da suke kenan. A nan Allah ta'ala, dama muna magana akan saki ko? Nan Allah ta'ala ce at-talaqu marratan. Mu sani saki na kome marratani, sau biyu ake yi. Saki wanda za ka ce matarka na maida ki, ka sake ta yanzu yanzu, an jima ka ce na maida ki, ko kuma ka sake ta saura awa ɗaya ta gama idda ka ce na maida ki, to marrata ne, guda biyu ne kawai, su kaɗai ne Allah ta'ala halatta. Wannan kuma ayoyin da wannan ayar ta sauka ne akan da kafin zuwan musulunci, Larabawa idan matarsu ta ba su haushi kawai sai su sake ta, sai ta yi dab za ta gama idda sai su ce na maida ki. Su ta gana mata azaba, su ta gana mata azaba, sai ta kusa cika wannan iddar kuma sai sake ce na maida ki. Yana maida sai ce to na sake ki. Haka suke ta yi kawai a bar mata malam haka suna zaman wato an sake su. Da zara an ga idda za ta ƙare kawai sai a ce an maida, ana maida kuma sai a sake ce an sake. To sai Allah ta'ala ce wannan ba zai yiwu ba, wulaƙancin yayi yawa, tozarcin yayi yawa, kullum mata suna zaune haka nan. Kun san ko matan da ba irin na yanzu ba ne wanda za ta saɓi gyalenta ta tafi ta yi iskancinta ta biya buƙatar ta ta dawo. A wancan zamanin ba haka ba ne ba. Zamanin Laraba kafin zuwan musulunci, kaga kai zina, kaga kai ƙarya, wannan abubuwan guda biyu ba ƙaramin wato abu ba ne ba, kai ƙarya ko kai zina. Su wannan su ne abin da ba sa so. Amma ba su damu da sata sosai ko fashi. Wani suna yi, shaye-shaye suna yi, caca suna yi. Yasa Qur'ani ya zo ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum. To haka Allah ta'ala ya hana su gaba ɗaya. To haka suke wa mata, sai Allah ta'ala saukar da wannan ayoyin sai ya ce to daga yanzu ku da kuka saba kai saki 100 kai maidawa 100, to yanzu biyu kaɗai aka baka. Kana zaune da matarka ta ishe ka ko kun yi faɗa ko makamancin haka, sai ka ce na sake ki. Ba za ka ce wai Irin na wani a ce na sake ki saki ɗaya, na sake ki a'a. Wannan wahaltar da kai ne kawai, na sake ki shikenan fakat. In saki 1000 kai a Ƙur'ani saki ɗaya ne. Na gaya mana rannan saki uku aka bi ma'ana a kalma guda ɗaya, na sake ki saki uku. Haninsa Sayyidina Umar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san wannan ba, Abubakar bai san wannan hukuncin ba, amma Sayyidina Umar da ya ga ana wasa da aure, to sai ya ce ya haramta wannan shi a karan kansa. Shi yasa ya zamanto haramun, ba wai Allah da manzo suka haramta ba, a'a. To sai Allah ta'ala ce idan kuka samu matsala to sai ka sake ta. To amma ka sani sakin guda biyu ne kawai. Tunda aka ce marrata ne, abinda ake nufi da marrata ne a yi yanzu, sannan kuma sai an ɗau lokaci sai a sake yi. Ba wai idan da saki biyu ko uku a lafazi ɗaya ba za a ce at-talaqu marrata ne ba, a'a. Tunda aka kawo marrata ne, kamar da Allah ta'ala ce sun marji'il basara karrataini, kaga ka kalli sama sau ɗaya sai ka dawo da idonka sannan ka sake maidawa, shine karrataini. To marrata ne da karrataini duk abu ɗaya ne. Abu wato ba lokaci ɗaya ba, ya zanto an samu tazara tsakaninsu, ba wai tazara ko na kwana ko na sati ko na a'a, ko ma yaya idan aka samu tazara dai sai kuma aka samu kamaida, to shine marrata ne. Ka saki sai ka maida, la'alla sai aka sake ɓata maka in an jima, a sai ta gama idda. In ta gama idda kuma ka sake saki, to kaga ya zama biyu, marrata ne kenan. To wannan shine Alqur'ani yake faɗa, at-talaqu marrata ne. Sai Allah ta'ala ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Idan kuka yi wannan saki biyun, to ku sani fa, fa imsakun bi ma'rufin, mai da mace tare da abin da shari'a ta yadda da shi yafi, kamar yadda ita da yadda shari'a ta yadda da shi, aw tasrihun, ko kuma ka sallame ta gaba ɗaya, bi ihsanin, tare da kyautatawa. Ba irin saki da Bahaushe yake yi ba. Sakin da Bahaushe yake saki ne na maguzanci. Idan ka saki matarka saki ɗaya, har yanzu matarka ce. Idan ka mutu za ta yi takaba. In ka mutu sai ta yi takaba. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce idan kuka sake su, su zauna a gidajensu. Gidanka ɗin Allah ya ce su zauna a gidajensu su matan. Kaga har yanzu mai gidanta ne. To tunda gidanta ne, kaga ba za ka fitar da ita ba. To sai ta zauna a cikin gidan. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin hikimomin Allah subhanahu wata'ala. Idan ta zauna watakila tana kwalliya, tana shafa turare, watakila sai kai sha'awa. Inda namiji dama idan kai kwana biyu za ka yi sha'awa dole. To sai wannan ya zo. To la'alla daga wannan sai zuciyarka ta sauko sai ka maida ta, saboda maidawar ake so a yi. Shi yasa aka ce ta zauna a gida, a gidanka. Amma kawai da ka saki mata kawai, kawai kwashe kayanki ko tafi gidanku, ko kuma ita ma kana sakinta kawai shikenan sai ta shiga cikin ɗaki kawai ta ɗauko akwati ta yi ta sassa kaya kawai ta tafi shikenan. Wani duk maguzanci ne muke yi, ba addini bane ba, ba musulunci bane ba. Musulunci in ka sake ta sakin farko za ta zauna a gida, amma ba za ka sadu da ita ba. Amma za ku yi magana, za ku yi hira, komai za ku yi. Ba za ka sadu da ita sai lokacin da ka ce ke na maida ki, to shikenan a lokacin kana da dama. To Allah ce fa imsakun, ku maida su bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin, ko kuma idan za ku rabu shikenan to sai ka ɗauko ihsani kuɗi sai ka bata. Idan kai ne ka sake ta, kai ne ka gaji ka sake ta, ba ita ta nema ba, to za ka mata ihsani. A nan an kira shi ihsani. Amma idan kuma ita macen ta ce dole sai ka sake ta, to a nan kuma ita ba ihsani ba ne, ana kiransa hul'i. Abin da ake kira hul'i, idan mace ta tilasta maka sai ka sake ta, to idan baka da kuɗi sai ka ce to sai kin biya ne. To dole idan tana son sake sai ta biya ka, sai ta biya ka Adadin abin da za ka faɗa mata wanda za ka yi auren wata. Amma idan kai ne ka saki, to ba tilas ba ne, ihsan Allah ya kira wannan abun. Au tasrihun bi ihsanin. In za ku sallame su su tafi shi kenan, to sai ku ba su ihsani. Sai Allah ce wala yahillu lakum, bai halatta ba a gare ku, an ta'khuzu mimma ataytumuhunna shay'an. Allah ce bai halatta ba idan ka saki matarka a karan kanka, ko da laifi ta ma kai ka sake ta, to bai halatta ba ka karɓi ko sisi daga cikin abin da ka bata. Shay'an, Allah ce ko kwandala ba za ka karɓa ba. Duk abin da ka sani ka bata, ko kaya in nata ne, in ta zo da kayanta, ko kuma kayi don ita ka bata ka mallaka mata, in ka sake ta to za ta kwashe kayanta masalan, ba za ka karɓi komai ba. Allah ce wala hillu, bai halatta ba. Kenan in ka kwata, me kishiyar halali? Haramun. To in ka ƙwace ka karɓi wani abu daga matarka, to shikenan ka ci haram. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Ataytumuhunna, wato abin da kuka ba su lokacin aure ko kafin aure, abin da kake bata ko da kuke aure, su kama daga sadaki, lefe, duka yanayin dai al'adarku, abin da ka bata. Illa an ya khafa Allah ya kima hududallah, sai dai fa idan mahukunta suka ji, wato ɓangarori biyu suka ji tsoro, ko ɗin biyun ba za ku wato yi adalci ba. Sai Allah ta'ala ce fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Anan ana magana akan matan kenan. Wato su matan yanzu idan ana ganin idan aka bar musu dukiyar za su je kawai su ɓannata ta. La'alla ita ta nemi sakin ta tilasta ka, amma ba tilas irin wannan ɗin ba na hul'i ba, a'a, ita ke maka wasu abubuwa kawai sai ka ji ka gaji da ita, kuma tana sane dan ta je ta aure wani ma, saboda me? Wannan kayan ta tafi da su, ta je ta aure wani, shi ma ta yi masa haka, ta kwashe wannan kayan ta tafi, tun da halal ne a wurinta. To shine Allah ta'ala anan sai kafa togaciya, sai ya ce me? Fa in kiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bih. To babu laifi anan, sai ku karɓi wani abu. Sai Allah ce tilka hududullah, wa'annan abubuwan da aka zano, Allah ce haddodin Allah ne. Me hudud? Alhad, iyaka. Iyaka, duk wanda ya tsallake nan ya yi laifi. To iyakar Allah, duk wanda ya tsallake ya yi laifi. To sai Allah ce wa'annan iyakokin Allah ne, kar wanda ya yadda ya tsallake su. Shine tilka hududullah fala ta'taduha, kada ku yi ta'addancin ƙetare su. Ta'tadu kalmar al'udwan ne, daga ta'addanci ne. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, wato ‘yan ta'adda masu duk wanda Allah zai ce kar ai kaza, to sai yayi kaza, a wurin Allah sunansa ɗan ta'adda. Ba wai ɗan ta'adda na yanzu ba wanda suke zuwa suna a yadda muke kiransu ko a yadda duniya take kiran 'yan ta'adda, ba wannan ba. Amma su ɗin ma suna ɗaukar kalmar 'yan ta'addan wasu daga ciki, wasu kuma ba 'yan ta'adda ba ne ba, wasu musulunci ne. Don idan kafurai sun addabi musulmai, don musulmai sun kai musu hari, wannan ba ta'addanci ba ne ba. Yanzu kalli abubuwan da suke faruwa a Palestine da Lebanon, abubuwan da suke faruwa. To kaga Israel kullum tana ruwan bama-bamai akan me? Palestinawa. Su kuma Palestinawa ba wai Palestine ɗin gaba ɗaya ba ne ƙasar, a'a, garin Gaza. Gaza kamar state ne. To wannan state ɗin nan ne suke wannan abin. To duka duniya kowa ki taimaka musu. La'alla wasu ƙasashe suna taimaka musu a ɓoye.
To kaga yanzu idan wata ƙasa ta kai musu hari, ba za a ce ta'addanci ba ne yanzu. Duk da ƙasar Iran wato aƙidarsu mummuna ce, amma tare da haka, duk da haka, musulmai yanzu sun faranta musulmai rai. Saboda dama ko da wato mushriki da Kirista suna faɗa, to kai musulmi to za ka goyi bayan Kirista ne, ba za ka goyi bayan mai mushriki ba. Idan Kirista da Bayahudi suna faɗa, kai musulmi za ka so Kirista ya galaba akan mai Bayahude. Haka ƙa'idar take. Ƙur'ani ma ya faɗa. Allah ce ghulibatur Rum fi adana al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinina. O Allah ta'ala da ƙarshe ce wa yawma yafrahu al-mu'minun bi nasrillahi yansuru man yasha'u. Farkon mayawa tsakanin Kiristoci ne da wato mushrikai suka yi yaƙi. Kiristoci su ne 'yan ƙasar wannan me sunan wannan ƙasar yanzu? Spain ba, Italy, yawwa, Italy. Kiristocin Italy da mushrikan Farisa, 'yan Iran kenan. Farisa a wancan zamani ana kiran Iran da Farisa, ba Faransa waccan ba, Farisa haka ake kiransu. To musulmai sahabban annabi da shi annabin, to wannan faɗan da suke yi farko sai mutanen Iran da yake mayaƙa sai suka rinjayi wa'ancan kiristocin, sai musulmai ba su ji daɗi ba, saboda kiristoci sun fi alaƙa da su, sai ba su ji daɗi ba. Sai Allah ta'ala sai musu bishara, sai yake cewa ai nan gaba su wa'ancan ɗin kuma za su sake me? Za su sake cin nasara. Da Allah ya kawo wannan nasarar suka ci nasara, sai Allah ta'ala ya faranta wa musulmai rai. To kaga a wannan tsakanin ma, to balle ma ko da aqidar ku ba ɗaya ba ne ba, duk da dai ita wannan duniya ta yanzu sai ga ana ta yin abubuwa, sai a nuna muku wani abu amma ba shi ba ne a ƙasa. Sai a ta nuna muku wasu abubuwa amma ƙarƙashin ƙasa ba haka ake nufi ba. Yawancin abubuwa da ake a duniya kamar fim ne ake yanzu. Ko abubuwan da suke damu a Najeriya kamar kidnapping ɗin, duk fina-finai ne kawai, fim ne kawai. An san gaskiyar, an san yadda za a yi, an san komai, amma ba za a yi ba, saboda akwai abu a ƙasa. To su ɗin ma can, amma mu muna magana akan zahiri. Idan a zahiri haka ne, to kaga Iran ta faranta wa musulmai rai wannan hare-haren da ta kai wa mai Israel, ta faranta mana rai, saboda su ma su ɗanɗani abin da suke wa ‘yan uwanmu, su ɗanɗana su ji su ma. To kaga a wannan ba za kai tsaye ba za ka kira shi ta'addanci ba, saboda menene? Su Israel sun yi 20 ɗin wannan. To dan an maida martani wannan ba ta'addanci ba ne ba. To amma ita duniya tana kallon wannan abun a matsayin ta'addanci. Sannan abin da wasu ƙungiyoyi suke, kuskuren ƙungiyoyi irin su Al-Qaeda, kuskurensu da suke yi shine rashin shugabanci na duniya gaba ɗaya. Na biyu, kafurta musulmai masu laifuka. To wannan shine kuskurensu. Idan aka ce su Al-Qaeda har da su Boko Haram, Al-Shabaab, menene, ga sunan ƙungiyoyi da yawa, duk aƙidarsu ɗaya ne. Kafurta musulmai da suke mu a wurinmu shine laifi, ba wai mai da martani akan kafurai ba. Amma idan kuma kuka san ba ku da ƙarfi, kuka ce za ku kai wa masu ƙarfi hari, to wannan haramun ne kuma. Saboda idan kuka kai musu hari, idan suka tashi mai da martani, za su yi ta kashe ku gaba ɗaya. A madadin Ku yi haƙuri da ɗan ɗaiɗai da ake yi har Allah ya kawo mafita. Sai kuma kuka je kuka tsokano abin gaba ɗaya, za ka zo gaba ɗayan ku sai aka karkashe ku. Ba kamar na Boko Haram ne ba, a ga yadda suka yi. Lokacin da ta fara watsewa, akwai wani da ya taho daga Maidugurin ya zo Kano, yake tambaya wai ya zo ƙarshen Najeriya, aka ce ai ko rabi ba kai ba. Ya ce amma shi ne shugabanmu yake cewa sau yake su ƙwace Najeriya gaba ɗaya. Ya ce wallahi ƙarya ne. Ya ga kasan da yake garada ne, ba wani yawo suke ba, tunda suka taso suna karatu a wurin kawai, ba sa zuwa ko ina. Saboda me? Akwai albarka a Maiduguri. Saboda duk wurin da ake karanta Alƙur'ani, to Allah zai saka albarka a wurin. To Allah ya saka albarka, daga baya kuma sai Allah ya jarrabe su. Yasa kake ganin Maiduguri sahara ne fa, amma tare da haka kafin wannan abun wuri ne na kasuwanci, wuri ne na arziki inda ake zuwa kuma ana ji da shi. Saboda me? Albarkar Ƙur'ani. Inda ba dan Ƙur'ani ba, a wannan wurin yadda suke da wannan saharar da zafi da kaza da kaza da kaza, da wurin ba zai albarka ba. To kaga irin wannan shine laifi. Amma da za a tsaya a tanadi komai kamar yadda Allah ta'ala ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayl turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum. Idan kuka yi haka to babu laifi. Amma ba ku shirya ba, ba ku san ma shirin da wancan suke da shi ba, su ne da gwamnati, su ne da sojoji, 'yan sanda, kaza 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 kaza, duka su ne suke da ƙawance. Za gani? Da haka irin wannan ba za a kira shi ta'addanci ba. To haddi na Allah subhanahu wataala ƙetare shi ne ta'addanci. To duk wanda ya saba wannan shari'ar ta nan, bi ma'ana ka saki matarka sai ka kore ta, to ka yi ta'addanci. Ko kuma ka saki matarka sai dab da za ta kammala idda kuma ka san kai ba ka santa, sai ka ce na maida ki, ta wannan ma ta'addanci ne. Ko kuma da kanka ka sake ta ka ƙi mata ihsani, kaga wannan ma bai ba. Ko kuma ka sake ta ka ƙwace kayan gaba ɗaya, Allah ce bai halatta ba, kuma ka je ka ƙwace, duka wannan ta'addanci ne. To shi yasa Allah ta'ala ce tilka hududullah fala ta'taduha wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, fa ulaika humuz zalimun, wa anna su ne azzalumai. Ulaika humuz zalimun. Allah ce azzalimuna alkafiruna humuz zalimuna ko? To amma mi azzalimuna laysu bi kuffar. Kafirai dai su ne azzalumai, amma azzalumi a cikin musulmi, musulmai yanzu da yawa mu azzalumai ne, da yawan mu. Daga wanda ya zalunci dan uwansa, wanda ya zalunci na ƙasa da shi, wanda ya zalunci iyalinsa, wanda ya zalunci society ɗinsa, wanda ya zalunci kansa, duka akwai wannan. To kai da ka zalunci kanka ma kaga azzalumi ne. Allah ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana mi zaluman. Kaga nan ma kai azzalimi ne. Me yasa? In ka je wurin tafsiri zaka ce an ce maka innahu kana zaluman jahulan, shi dan adam mai zaluntar kansa ne saboda ya ɗauko nauyin da ba zai iya saukewa ba. Jahulan, wanda bai san aƙibar abun ba sai je ɗauko. Kaga fa sammai suka ce Allah ba za mu iya ba, ƙasa ta ce ba za ta iya ba, duwatsu tare da girmansu da ƙarfin suka ce ba za mu iya ba ya Allah. Wa ashfaqna minha, yayi musu nauyi. Hamalha al-insan, dan adam ya ce zan iya kawo, da ya karɓo. Kuma shine ka zo kuma ka kasa yi, ka kasa yi. Duk inda ɗan adam yake wakili ne na musulunci. In dai kai musulmi, duk inda kake kana wakiltar musulunci ne, ko ka sani ko baka sani ba, ko kana so ko baka so, kai wakilin musulunci duk inda kake, duk inda kake.
Ofis ne kake, kasuwanci kake, wurin aiki ne, duk ma inda kake, Allah kai wakilin musulunci ne, kuma amana ne. Wannan ita ce amana. Ko ka aiwatar da ita ko ka ci amanar, amma duk inda kake wallahi kai kuma abin tambaya ne. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Sahihu Muslim, sanannen hadisi wanda Abdullahi dan Umar ya rawaito shi. Annabi yake cewa me? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. War rajulu fi ahli baitihi ra'in, ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Wal abdu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi ya sake cewa ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wannan amana ce duk inda kake. Wannan kullukum kulliya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ko anan annabi ya tsaya ya gama, amma tare da haka sai ya zano wasu ɓangarori masu haɗari. Yace dukanku masu kiwo ne, kuma dukanku sai an tambaye ku game da kiwon da aka baku. Abinda ake nufi anan kiwo, amana. Dukkanku kun ɗauko amana, kuma sai an tambaye ku game da me? Amana. Kowa sai an tambaye shi. To sai annabi sai ya zano wasu ɓangarori. Ya ce shugaba na kowane ɓangare, shugaban ƙasa ne har zuwa shugaban ƙungiya ko shugaban gida ko kaza ko kaza, babba a wuri, duk gaba ɗaya wannan shugaba ne. Ko za ku yi tafiya kai ka zama shugaba, ko ku uku ne ko ku biyu ne, kai babban kai ne shugaba, to abin tambaya ne akan wannan na ƙasa da kai. Haka mutum game da iyalansa, gashi nan muke karantawa, abin tambaya ne. Haka na ita ma matar game da me gidan mijinta abin tambaya ce. Sannan kuma ma'aikaci a wurin mai gidansa, ko bawa a wurin mai gidansa, ko yaro a wurin kasuwanci, shi ma abin tambaya ne. Duk wannan amana ce. Da haka duk wanda ya keta wannan, to ya zanto mai azzalumi. To amma zaluncinka ba zai shigar da kai wuta ba direct. Mushriki shine zai shiga wuta direct. Amma azzalumi, Allah ta'ala ya nuna azzalumai za su yi shiga aljanna. Yace thumma awrasana alkitaba allazina istafaina min ibadina wa minhum wa minhum wa minhum. To masha Allah. To duka wannan gaba ɗaya kashi uku. Kaga zalimun li nafsihi, muqtasidun, sabiqun bil khairati. Wanda ya zalunci kansa da wanda yake tsaka tsakiya, tsaka tsakiya, yana aikata sabo yana aikata lada. Sannan sabiq, wanda shi kullum alkhairi yake yi. Allah da ƙarshe ce dukansu za su shiga cikin aljanna. Dukkansu za su shiga aljanna. Irin wannan ayoyin suna da daɗi a cikin Alkur'ani. Da irin wanda take ce wannan suratul Furqan, Allah da ya zano wanda ya kashe rai, wanda ya zina, wanda ya kaza, wanda ya kaza zai shiga wuta, sai wanda ya tuba, wanda ya tuba ba zai shiga wuta ba. Allah ce ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Irin su ayar ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ba da dan ayoyin nan ba, wallahi da ko dariya ba za mu iya yi ba. Saboda menene? In ka kalli abun kai tsaye za ga babu yadda za ka tsira, babu yadda za ka shiga aljanna. Amma in ka kalli wannan ayoyin sai ga gaba ɗaya ma ka shiga aljanna, in dai kana amsa sunanka musulmi. To amma kuma akwai fa wanda sai an ɗanɗana musu azaba. Da haka wannan azabar ita ake gudu. Da kar ka yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ka a cikin azaba ko ta sekon ɗaya. Na alaran makaranta mana gaba.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na'am. Ubangiji ya ci gaba da mana bayani game da saki. Yanzu wannan ayar ita ce ta ƙarshe akan maganar saki. Can Allah ta'ala ce at-talaqu marratani. Nan kuma sai ya ce fa in tallaqaha ay salisan. In ya sake sakinta saki na uku. Wayancan dukan shi an ba shi daman ya maida ta kowane lokaci kafin idda ta ƙare. Amma kuma in yayi gigi, yayi ganganci ya sake sakinta, to shikenan sai Allah ta'ala ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du. Idan ya sake sakinta saki na uku, dole zaka kaddara nan saki na uku, kamar can yadda muke kaddara at-talaqu marratani ay talaqur ruju'a, sakin kome. Dole sai ka kaddara kome a can. Ba wai kawai zaka ce saki guda biyu ne kai shiru, a'a, sakin da za a iya maida mata a cikin iddata guda biyu ne. Amma nan kun fa in tallaqaha to fala tahillu lahu min ba'du. To idan ka sake sakinta kuma to shikenan fala tahillu laka, matar ba za ta halatta a gare ka ba min ba'du, shikenan. Nan an ce min ba'du, alhali kuma ga min ta zo, ga ba'du kuma a madadin min ba'di. A cikin Alkur'ani kuma akwai su da yawa, akwai min ba'di, akwai min ba'du. Min ba'du ma sun fi yawa. Kuma ka'idar nahwu da ka'idar larabci ya kamata ya zanto me min ba'di, saboda harful jarri ya zo. Amma anan sai malaman nahwu suke cewa za a kaddara, ya ce ba'du ɗin nan wato mabani ne ala dhamm fi mahall jar, haka ake masa. Hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta je ta aure wani mijin wanda ba shi ba. Har sai ta je ta auri mijin da ba shi ba. A nan sai aka ce tankiha, ba ta zawwaja ba, tankiha. Shi yasa malamai anan suka daddale, suka fito da abun ɓaro-ɓaro. Me ake nufi da annikah dama? Annikahu alwata'u. To har yanzu dai ma ma'ana alwata'u? Aljima'u. Abinda ake nufi da annikah shine mai saduwa. Saduwan karan kanta ita ce Allah ta'ala ya sakaya a cikin annikah. Amma at-tazawwuj, hada abubuwa guda biyu, hada abubuwa mabambanta guda biyu a wuri da shine at-tazawwuj. Mace da namiji azwaji ne, zaujaini ne. Duhu da haske zaujaini ne. Gabas da yamma zaujaini ne. Duk abin da ka sani in dai kishiyar ɗayan ne to zaujaini ne. To amma annikah shine wato saduwa. To anan sai Allah ce hatta tankiha, har sai ta yi aure ta sadu da wancan, ya sadu da ita. Kaddara sai wani ya aure ta, sai bai sadu da ita ba, sai ya sake ta, to bata halatta ka aure ta ba. Ba wai ɗaurin auren kaɗai ake so ba ana, a'a, ba ɗaurin auren ake so ba. Sannan kuma ba za ta yi ba kuma ta je ta yi me, ta yi zina, wani ya sadu da ita, to har yanzu bata halatta a gare ka ba. Sai fa me ta auri wani, wani kuma ya kwanta da ita. Kamar malaman tafsiri yadda suke kiran abun, wato Sai ta auri wani namijin, ya ɗanɗani zumanta, ita ma ta ɗanɗani zuman shi. Haka duk tafsiri, duk ƙarƙashin tafsiri haka suke fassara wannan. Eh, haka suke kiran shi zuma. Hatta yazika asilaha wa tazika asilahu. Asil daga asal ne, zuma. To haka suka suma sai suka sake wurin da me? Da zuma. Zuma da yana da zaƙi, kowa ya san. To shikenan, intaha al'amr. To sai Allah ta'ala ce hatta tankiha, ai ba wai hatta tazawwaja, a tankiha, saboda a nuna maka abin da ake so, sannan za ta halatta zuwa gare ka. Amma duk wannan dabaru da ake yi duk haramun ne. Yawwa, ganganci ne. Kawai ka haɗa baki da mace ta je ta auri wani, kuma ku kun san ba zama za ta yi ba. Ta yin ta je ta fito, ko ya sadu da ita, to ba aure ba ne ba kuma har yanzu. Sai dai abin da aka halatta guda ɗaya, in dai kai ne da kai za a haɗa baki, to auren bai yiwu ba. Sai dai idan ita matar ita ta san nan an yi sauƙi, kun rabu da ita saki uku, to sai kuma take so ta dawo, ba za ta gaya maka, za ta je ta yi wani auren don ta fito ta dawo wurinka. To idan haka ne, ita kaɗai ta yi wannan, ya halatta. Wasu malamai haka suka ce. Amma idan da kai za a ƙulla, to auren babu. Amma wancan an halatta wani ɓangare na malamai. To sai an yi haka dole. Hatta tankiha zaujan ghayrahu. Fa in tallaqaha, ay az-zawju thani, idan miji na biyun in tallaqaha ya sake ta, to a lokacin Allah ce fala junaha alaihima, babu laifi tsakaninsu su tsohon mijin da ita matar, an ya taraja'a, su dawo su yi aure. Amma fa anan sai Allah ce in zanna, in sun tabbatar an yi ƙima hududallahi, za su tsaye da dokokin Allah, ba za su sake wulaƙanta aure ba. Kaji wani sharaɗi a nan ko? In zanna, ba zannu na zato ba, a'a. Abin zannu dama cikin Alƙur'ani tabbaci ne ko? Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, wanda suka tabbatar za su haɗu da me? Ubangijinsu. Kafurai su kaɗai ne za a ce musu azzannu, suke zato, zato suke su. Amma mumini baya zato a janibin Allah subhanahu wataala ko a addinin sa, a'a. Sannan kuma shi ma Allah bai zato. Shi yasa duk inda ga azzannu a cikin Alqur'ani tabbas yake nufi. Allah ce wa zanna annahu al-firaq wal taffati as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Ka gani? Wa zanna, mutumin ya tabbatar, annahu al-firaq, lalle shi zai mutu. Wal tafati as-saq bis-saq, qabri ya harɗe da ɗayan ƙwabri. A lokacin ya tabbatar me? Ila rabbika, zuwa ga ubangijinka, almasaq, tafiya take. Wannan kuma aya tana magana lokacin da mutum, wato mala'ika ya halarto masa, ya ga mala'ika da idonsa. To a lokacin wazanna, ya tabbatar, annahu al-firaq, lalle rabuwa da duniya ta zo masa, shikenan. To in zanna, in suka tabbatar, an yi qima hududallahi, za su tsaye da dokar Allah. Amma idan sun san idan suka sake dawowa za su rinka wargi da aure har ya sake mutuwa, to bai halatta ba kuma anan. Sam ya haramta su sake aure su biyun nan. Ya kamata su sauwaƙe wa junansu, kowa ya tafi. Allah ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min fadli. Idan suka rabu, to Allah ta'ala ce zai wadata kowa, bi ma'ana zai ba mijin wata mata, ita kuma zai ba ta wani mijin. Shine yughnillahu, Allah zai wadata kowa.
To anan ma sai Allah ta'ala sake cewa tilka hududullah, wa'annan dokokin Allah ne. Ko kuma kama tilka wa'yancan, me yasa aka ce tilka kuma alhali gashi muna gani? Kuma aka ce tilka abinda baya nan kusa, abinda baya nan kusa. Kamar sallar magariba da muka yi raka'a farko, ayar da na karanta, Allah ce tilkar rusulu, wa'ancan manzannin da suka shuɗe, wa'ancan manzannin. Ɗayan biyu ne, ko abin da ya wuce baya nan, ko kuma girmama abu. Wurin girmama sai a ce tilka, wurin girmama sai a ce zalika. Zalika abin da baya nan namiji, tilka abin da baya nan ba a ganin shi mace. To kaga alqur'ani ma Allah ce zalikal kitabu la raiba fi, amma da dimmi hazal kitabu, amma ce zalikal kitabu, wancan littafin ba a gan shi ba kenan. To wannan girmamawa kenan. Akwai girmamawa, sannan kuma akwai nesanta abu kai shi kololuwa dan a nesance shi. To a nan wato ba wai na girmama ba, a'a, nesanta dokokin Allah ba a so kai kusa da su, yasa aka ce ma tilka. Daga jin an ce maka tilka, wayancan wanda suke a nesa, kai din karka je ka kusa da su, balle ma har ka keta su. To abin da ake nufi a nan kenan, tilka hududullah, wayancan dokokin Allah ne, yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Allah ta'ala yana bayanin su ne ga mutane ya'lamuna, wanda suka san Allah. Dan wanda bai san Allah ba ruwan shi da dokokin Allah. Waye ya san Allah? Musulmi mumini. Musulmi mumini ya san Allah. Domin ka ce baka san Allah ba kafirci ne. Ko da kana nufin wai kai baka gan shi baka yi, a'a, dole kawai ka san Allah. Ka san Allah dole, ka'ida ce inda kai musulmi ne. Ba za ka ce baka san Allah ba tunda baka gan shi ba. A baka isa ba wannan. To ka'idar musulmi shi ya san Allah. To shi yasa Allah ta'ala ce yubayyinuha liqaumin ya'lamuna. Qaumin ya'lamun, mutane wanda suke da sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, arama. Akwai lokaci ko? Ara mana wata aya.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Sai Ubangiji yake cewa wa iza tallaqatumun nisaa, idan kuka saki matanku, fa balagna ajalahunna, kuma suka kammala iddarsu, ajalin su kenan shine idda. Allah ce fa amsikuhunna, to ku maida su yafi, bi ma'arufin, da abin da shari'a ta yadda. Me shari'a ta yadda da shi? Ka maida ta kafin iddar ta cika. Shi ne abin da shari'a ta sani. Kana barin idda tana cika kuma to shi kenan. Au sarrihuhunna, Ko kuma ku sallame su. At-tasrih shine saki, sallama gaba ɗaya. Ba wai na at-talaqu na saki kace na sake ki ba, ba wannan ba ne. At-tasrih shine kace shikenan ki tafi, ki fita, ki bar min gidana, ban da buƙatar ki nan gaba, shikenan. Wannan shine tasrih. To au tasrihunna, au tasrihuhunna, ko kuma ku sallame su bi ma'rufin, da abin da shari'a kuma ta yadda da shi, an yi magana a baya. Wa tasrihun bi ihsanin. To wannan ihsanin ne shine me? Al-ma'ruf. Ko ku sallame su da abin da shari'a ta yadda da shi, shine ku ba su dukiya, saboda me? Kada ta je ta wulaƙanta kafin ta gane kanta, kafin ta dawo hayyacinta, ta ɗan samu abin da ta ɗan riƙe. Wala tumsikuhunna diraran. To wannan dama shine dalilin saukar da ayoyin gaba ɗaya. Kada ku riƙe matanku diraran don ku cutar da su. Lita'tadu, idan kuka yi haka to kun yi ta'addanci. Kuma Allah ce tilka hududullah fala ta'taduha. To a nan idan kai wannan din to kai ta'addanci. Kuma daman na mana bayani dalilin saukar wancan ayar at-talaqu marratan ɗin nan kenan ko. Laraba suna wa matansu cuta, su sake su sai sun kusa sai su maida su, sai su sake sakin su, wani ma sai ya yi sau 100 fa a wancan zamanin. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, ya riƙe matarsa kuma ba mu'amalar aure yake da ita ba, kuma yana musguna mata, to yayi ta'addanci. Kuma duk wanda ya aikata wannan faqad zalama nafsa, hakika ya zalunci kansa. Wala tattakhizu ayatin lahi huzwan, kada ku yadda ku riki ayoyin Allah alhali ga Allah karanto ayoyi kuma ka ce zaka aikata wannan abu. To a lokacin ka riki ayoyin Allah a matsayin wargi, a matsayin wasa. Eh, Allah baya son wannan. Saboda Allah shi a ɓangarensa gaba ɗaya babu wasa. Kai ɗan adam kai aka halatta ma wasa a wasu ɓangarori, amma idan ɓangaren Allah ne to babu wasa. Balanta na ayoyin Allah. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku ambaci ko ku tuna ni'imomin Allah wanda Allah ta'ala zuba a kanku. Wa ma anzala alaikum min alkitabi, da abin da Allah ta'ala saukar muku na littafi shine alqur'ani, wal hikima. Wasu malamai suka ce da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wal hikima, da hikimomi da suke cikin alqur'ani. Ala ayi halin kowanne fassarar tayi, kuma kowanne yana da magabata. Amma dai yawancin malamai sun fi dangana wal hikima da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne suke fassara ma'anonin ayoyi. Domin ko da wannan fassarar da nake yi ba da dan na karanta tafsiri ba da hadisan manzon Allah, babu yadda za a yi fassara a haka, ba zai yiwu ba. Yanzu kaga cewa at-talaqu marratani, kaga marratani kawai sau biyu, kaga saki sau biyu ne kawai, kaga ka wuce. Kaga dole annabi sai da ya fassara wa sahabbai wannan menene at-talaqu marrata, ay at-talaqu rujua. Sannan kuma nan yake cewa wa in tallaqaha, nan ma kuma sai ka kaddara salas, to shi ma nan cikin hadisai aka kawo shi, annabi ne fassara haka. To shi yasa wasu ke cewa wal hikima hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ya'izukum bih, Allah ta'ala yana muku wa'azi da alkur'ani, ya'izukum bihi. To a nan wasu ka ce a qur'ani ake nufi kaɗai, wato alkitab qur'ani, alhikima qur'ani, saboda me? Ya'izukum bihi, ya'izukum bihi, da shi. Saboda me? Yanzu in aka ce shi damiri yana komawa zuwa ga wanda ke kusa da shi, to a ka'ida kenan aka ce bihi, ai ad-damiru ya'udu ila al-hikma, saboda al-hikma shine kusa da mi bihi din, akan mi al-kitab. To kaga haka kuma ba zai yi ba.
To sannan kuma suka ce a'a, to ai da Qur'ani da abin da Annabi ya faɗa da abin da Allah faɗa duk abu ɗaya ne. Allah ce ba za ka raba tsakanin Allah da manzo ba. Shari'ar da Allah ya shar'anta da wanda manzon Allah ya shar'anta duk abu guda ɗaya ne. Ba sa saɓani, ba sa tanaqudi. A ce hadisi ya warware aya ko aya ta warware, a'a, ba wannan. Sai dai kai in baka fahimce su ba, kawai shikenan sai a zauna haka. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ko ku kiyaye dokokin Ubangiji subhanahu wataala. Wa alamu, ku sani, annallaha bi kulli shay'in alim. Lalle Ubangiji subhanahu wataala a bisa komai masani ne. A bisa kowane irin abu Allah ta'ala shine masani, shine yake kafa dokoki. Domin cewa bi kulli shay'in alim yana da nasaba da me dokokin da ya gindaya. Saboda shine alim, wanda ya san komai, wanda zai kafa masa doka, ya san wanda ya kafa wa dokan waye, shi ya halicce shi, ya san zai iya ba zai iya ba, duka Allah ta'ala ya sani. Allah ta'ala ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba za mu ɗora wa rai ko mutum abinda ba zai iya ba. Duk abinda, duk takalif da ka gani a cikin Alkur'ani, dokoki na Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani, Allah ta'ala ya tabbatar ɗan adam zai iya. Hatta azumi, Allah ya san ɗan adam zai iya azumi. Ɗan adam zai iya azumi wata 3. Shi ya ma in kai wani laifi za aka ce za ka yi azumin wata 2 a jere. To duka wannan Allah san za mu iya. Aikin hajji duk da wahalarsa Allah san ɗan adam zai iya. Sannan sauran ayyuka duka, sallah guda 5 a yini, Allah ta'ala ya san za mu iya, shi yasa ya farlanta mana. To shi ne masani. Da haka sai mu tsaya a nan insha Allah. Abin da mu faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada, abin da muka kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da shiryar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala zaunar da mu lafiya. Allah ta'ala muna roƙonsa, wato wannan hali da muke ciki da yake ƙara ta'azzara, dala da take ƙara hawa sama, ya Allah muna roƙonka da sunayenka Allah ka rikito da ita. Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshen wannan al'amura masu tsananin wahala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا برحمتك يا أرحم الراحمين.